Wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tunda Muftahu ya shigo yake bin Galadima da kallon mamaki. Ganin ya sake yana ta fara'a tamkar ba shi ne a matsananciyar damuwa yanzu ba. Ya zauna zuciyarsa na addu'ar samun matar ƙwarai rabin addini ce. Galadima ya harare sa yana tashi zaune. Malam, lafiya ka ƙura min ido? Dariya Muftahu ya yi sosai ya ce, to miye na tsarguwar ranka ya daɗe? Wallahi kuna sha'aninku kai da gimbiyarka. Yanzun nan har ta sauke ka daga hawa saman da kai. Filo Galadima ya jefa wa Muftahu, shi kuma ya cafe yana dariya. Galadima ma murmushi yayi yana danna kiran Sauban don ya san har yanzu yana can cikin damuwa. Hasashen nasa kuwa ya yi daidai don har yanzu muryarsa cunkushe take. Amma jin ta Galadima a sake sai farin ciki ya kama shi. Cike da zumuɗi ya ce, yaya an dace ne? Murmushi Galadima ya yi mai sauti ya ce, muna fatan hakan autan Moma. Alhamdulillah Sauban ya shiga jerowa, sai ya saki jikinsa kuma har da tsokanar Galadima yana dariyar ƙeta. Galadima dai murmushi yake yi yana girgiza kai. Yankewar zuciyarsa na Allah ya saka farin ciki a zuciyar Munaya fiye da yadda ta saka su. Message ya tura mata sannan ya kalli Muftahu yana gyara zama. Munaya na kwance har yanzu ta kasa fita tunda ta samu Minal ta koma barci. Sai ta lumshe ido tana dulmiya duniyar nazari. Shigowar saƙo ne ya sa ta buɗe ido ta jawo wayar. Ganin Galadima ne sai ta miƙe zaune babu shiri. Saƙon ta buɗe. Kin yaudare ni da zance ban ko tambayi yaya jinin jikina suke ba yallaɓiya. To ki shafa min kansu. Allah ya sanya farin ciki a rayuwarki fiye da yadda kika sa ni. Wasu hawayen farin ciki suka gangaro a kumatun Munaya. Bata taɓa tunanin shirmen da take masa yana yin tasiri a zuciyarsa ba. Dan bai taɓa nuna mata ba. A fili ta furta, Allah na gode maka da na zama sanadin saka wani bawa naka farin ciki. A lokacin jarabawar damuwa ta lulluɓe jinsa da ganinsa da zuciyarsa. Amin Munaya, mu ma ya Allah ka ba mu ikon ba ma bayinka muminai gudunmawar farin ciki mai amfani ko yaya ne, amma ba ta hanyar saɓonka ba ko take ƙa'idar da ka shimfiɗa mana, amin. Muftahu da Galadima suka fito, yau ma bai zauna baya ba duk yadda Muftahu ya so hakan. Da ma ya yi masa maganar zama bayan hararsa ya yi, dole ya ja bakinsa ya shiru yana murmushi. Wani wajen cin abinci Muftahu ya tsaya ya kalli Galadima da ke kwance jikin seat ya lumshe ido ya ce, ranka ya daɗe don Allah ina zuwa. Kai Galadima ya jinjina masa kawai ba tare da ya buɗe ido ba. Muftahu ya fita. Mintuna 15 sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da ledoji. Ya buɗe seat ɗin baya ya ajiye sannan ya dawo mazaunin yana ba ma Galadima haƙurin jira. Bai ce da shi komai ba don tuni ya ma lula wata duniyar. Gidan gonar Nuran suka nufa inda su Harun suke a ajiye. A falo suka yada zango ko'ina ƙyal yake a tsaftace ga ƙamshi. Cikin masu kula da gidan gonar ya shigo ɗauke da wankakkun 'ya'yan itatuwa masu kyau. Zubewa yana kuma kwasar gaisuwa, Muftahu ne kawai ya amsa. Galadima hannu ya ɗaga masa. Muftahu ya buɗe abin da ya siyo yana faɗin, ranka ya daɗe, me za ka ci? Cikin ɗan taɓa baki ya girgiza masa kai alamar ba zai ci komai ba. Ok, to bara na kira Gimbiya maybe ita ta saka ka ka ci. Buɗe ido yayi yana zuba Muftahu harara, shi kuma ya fuske tamkar bai gani ba. Sai da Muftahu ya sha fama kafin Galadima ya yarda ya ɗan ci abinci. Rabi ma duk fura da kayan itatuwa ne ya sha. Sun kai 1 hour da shigowa ya buƙaci ganin Harun da SD. Sun fara shiga ɗakin da Harun yake. Bayan Muftahu ya saka key ya buɗe. Matsawa ya ba ma Galadima hanya ya fara shiga. Takun takalminsa ya saka Harun da ke zaune bakin gado ɗakin kansa a duƙe ɗagowa. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna. Galadima ya janye nasa cike da basarwa yana wani muskilin murmushi mai ƙona zuciyar maƙiyi. Harun ma janye idanunsa yana jan tsaki. Muftahu kuma ya taɓa baki yana gyara ma Galadima kujerar zama. Galadima ya zauna idonsa a kan Harun. Hannunsa ya miƙa ya karɓi laptop ɗinsa da ke wajen Muftahu ya ɗora ta bisa cinya. Sannan ya janye idonsa ga Harun da ya ƙi sake kallonsa. Laptop ɗin ya fara dannawa cike da ƙwarewa, cikin saƙon da ba su fi 10 ba ya ɗora laptop ɗin saman stool ɗin da Muftahu ya sake ajiyewa.
Sannan ya playing abin da ya kunna yana haɗa hannaye a ƙirji da zuba ma Harun ido. Harun har ya yi tamkar zai share, sai dai ya kalli laptop ɗin. Wato shi ne a ranar sunan 'yan uku, gab da za a sace yaron shi da ɗaya daga cikin kidnappers ɗin. Bibo, ina so ku tabbatar da kun kwashe yaran, kar ku karɓi waɗanda suke hannun ƙannen matarsa, don na bogi ne. Baby dolls ne aka saka ma kaya irin na yaran domin kau da hankali. Samir yana da wayo fiye da yadda kuke tsammani, don haka ku yi komai cikin kulawa da taka tsantsan. Daidai lokacin da wutar hotel ɗin nan za ta ɗauke, zan kwashe yaran insha Allah. Har sai na bar cikin hotel ɗin ni da ku sannan za a kunna. Ina fata ka fahimta. Eh, na fahimta ranka ya daɗe. Na maka alƙawarin ko 'ya'yan sarki ne ba na Galadima ba yau sai sun kwana a lahira. No, ba na son su mutu yanzu. Sai shi ubansu ya ɗanɗana ɗacin rashinsu. Yana gab da mutuwa sai a kawo masa gawarsu. Daga nan shi ma ka ga ai sai tafiya shi da wannan tatsitsiyar matar tasa. Ok, na gane boss. Mamaki ya kama Harun har Muftahu. Zuciyar Harun tamkar za ta faɗo waje don mamaki. Ya aka yi Galadima ya ɗauki wannan bidiyo ɗin bayan dukkan CCTV cameras ɗin da ke hotel ɗin sai da suka saye mai kula da su na hotel ɗin aka tsayar da su daga aiki? Murmushin da Galadima ya yi ne ya katse tunanin Harun. Cikin lumshe idanu da kaɗa kai ya gyara zamansa. Cike da izza ya ce, "Abin mamaki ko? Haka nake ni dama. Kullum cikin ba da mamaki. Tabbas ɓoyen da kai masa ba zai yiwu mu gani. Sai dai ka manta ko da a ce ba ni da hanyar ganin naka, idan Ubangiji bai ƙaddaro ruhina ko na 'ya'ya ko na matata zai salwanta a hannunka ba, babu yadda ka iya. Kana tunanin duhu da tsayar da CCTV ɗin hotel ɗin zai baka dukkan dama ko? To ka yi kuskure. Don Muhammad Samir kansa CCTV ne. Eyeglasses ɗin da ke idona komai duhun waje shi zai hasko ka ne. Don kyamara ɗin jikinsa tana tare da komai. Ka san me yasa na baka damar ɗaukar yaran? Saboda hakan yana cikin ƙaddararsu. Na kuma barka da su ne don na kafa maka tarkon neman hujja da tabbatar da abin da Muftahu ya sanar min. Muftahu ya ɗage gira saboda kallon tsana da Harun ke masa. Murmushi Galadima ya kuma yi yana ci gaba da faɗin, "Ka kira matata tatsitsiyar yarinya 'yar bayi ko? Sai kuma abin mamaki ita wannan 'yar bayin tatsitsiyar ce ta zame maka raina kama. Don lallai ga shi za ka ga gayya. Ita ce ta hasko min kai a cikin madubin fikirarta tun kan Muftahu ya sanar min. Ta kuma koya min yadda zan fahimci makircinka da nagartar Muftahu. Tabbas na yaba ma basirarka Harun. Kana da basira ƙwarai da gaske. Tun da ka san kanka kake a jikina kana cin dunduniyata. Ni matsayin aboki ɗan uwa mafi kusanci nake kallon ka. Kamar yadda mahaifina ya rinƙa kallon mahaifinka. Ashe ku ɗin duk kaska ne a gare mu? Na yi imani da cewa lallai ku jarabawa ne a gare mu. Kamar yadda ƙaddarar auren Munaya ta zame ma rayuwata alkhairi. A kullum cikin aibanta Muftahu da baƙanta shi kake a gare ni. Ashe kai ne baƙin ba shi ba. Me muka muku ne ni da mahaifina ne haka da zafi? Nawa suka biya ku kuke cutar da mu? Samir. Harun ya kirayi sunan Galadima cikin fushi. Ya miƙe tsaye suna ma juna kallon ido cikin ido shi da Galadima. Cikin matsananciyar tsanar juna. Ka bar alfahari, magen matarka ta maka bajinta. Shawara ma zan baka. Ka janye ta cikin wannan hargitsin. Don ko ubanta da ya shiga a haɗari yake balle ita karan kaɗa miya. Wallahi Samir ban taɓa ƙaunar ka ba, ba kuma zan taɓa ba har abadan. Domin tsakanina da kai bashin gaba ne. Don haka ba ni da lokacinka yanzu har sai kyamara ta dawo hannunmu. Bar ganina a nan a rufe, akwai mai sarrafa dukkanin tunanina a waje. Ya rage naka ka nemi hanyar kare surukinka kafin aikinmu ya zo kansa. A fusace Galadima ya miƙe shi ma yana dunƙule hannu, amma sai Nurain da ya shigo yanzu ya riƙe shi. Relax my brother. Kai ne fa ka taɓa faɗa min ba a maida ma abokin gaba martani da martani. Sannan ba a ba shi damar sanin sirrin yaƙi sai an haɗu a filin daga. Galadima ya saki hannunsa da ya dunƙule da bakinsa da ya cije. Yatsunsa ya kaɗa suka ba da ƙaras ɗas ɗas, sannan ya zagaya hannunsa a wuya alamar "I will kill you." Cikin ɗaga murya Harun ya ce, "Ɗan halak ka fasa Samir." Daga Nurain har Muftahu da Galadima babu wanda ya amsa masa. A falo suka tsaya, Galadima ya nufi ɗakin da ST yake ba tare da ya ce uff. Amma dai Muftahu ya buɗe masa. Ya shiga cikin tsananin fusatar da Harun ya saka.
Zaune suka iske Alhaji Darma cikin kujera yana duba jarida, kai ka ce a ɗakinsa yake. Galadima ya tauna lips nashi tamkar zai huda shi da haƙori, zuciyarsa na ƙuna. Lallai sai Harun da ubansa sun ƙare rayuwarsu a jail in har yana numfashi. Don barin irinsa a duniya haɗari ne babba, musamman a gida irin na sarauta. Nurain ya katse masa tunani ta hanyar yi ma ST magana. Cikin taɓe baki Alhaji Darma ya kalli Galadima yana wani murmushin mugunta. Ya ajiye jaridar hannunsa tare da harɗa ƙafa. A bakin gadon Galadima ya zauna ya kalli Alhaji Darma. Sosai Darma ya tsorata da rinannun idanun Galadima, amma sai ya dake. Galadima da ya lura da rikitar Darma ya murmusa cike da ƙasaita ya ɗage girarsa. Alhaji Shehu kenan. An gaya maka mutum yakan ci bashi ya kwana lafiya? Duk wata jarumta da za ka aro ka sa ma ranka, tuni na gama bitar karatu a kanka. Ka riga da ka shigo ramin damisa, iya gudunka babu wajen ɓuya. Ba ma duk wannan ba. Mene ne haɗinka da surukina? Sannan mene ne ya sa kuka kashe mijin 'yar uwata? Don ko tantama ba na yi da hannunka a cikin kisan shi. Galadima ya ƙare magana cikin matsananciyar tsawar da ta rikita Alhaji Darma. Duk ya ruɗe ya rasa ina zai kama. Cikin ƙinƙina ya ce, "Ni sharri za ka yi min, ban san." Galadima ya yi dariya sai kuma ya gimtse fuska ya ce, "Okay. Babu hannunka amma kake tursasa yarinyarsa Samha ta dinga ɗauko maka sirrikana tana kawo maka? Kullum kana ma yarinya barazana da mutuwa ko? Alhaji Shehu, ai ni tun ranar da mijin Anty Mimi zai koma ga Allah na ga idonsa ya tsaya cak a kanka. Lokacin da numfashinsa ke ban kwana da duniya, na ɗora alamar tambaya a kanka. Sai kuma yadda kake kaffa-kaffa da Samha a gaban mutane, yayin da ita kuma take a ɗarare da kai. Dukkan wayar da kake mata kana saka ta sato maka sirrina ina kan sani. Dan ni ne da kaina nake ajiye mata ta gani don ta tura maka ba tare da ita kanta ta sani. Shi ya sa na ja ta jikina fiye da kowa a gidanmu. Duk abin da Samir zai yi cikin ilimi yake yin sa, Darma. Ko da yake ba mu zo wannan matakin ba. Me haɗinka da surukina? Alhaji Darma da ke a rikice saboda tsoro da tashin hankalin zantukan Galadima ya haɗiye yawu da ƙyar yana faɗin, "Babu ruwanka da abin da ke tsakanina da shi kuma." Hmm. Galadima ya faɗa cikin cije lips. Wayarsa ya ɗauko ya kunna wani recording da ya naɗa a wayar Darma ranar da suka kamo shi kafin su ɗauko shi. Waya yake da wani cikin tsananin fusata. "Boss, wai me yasa ba za mu aika shegen nan barzahu ba idan ya ƙi ba mu kyamara ɗin nan? Tunda muna da hanyar da za mu bi mu karɓa. Ni ban san me yasa kuke cewa a bi shi mataki-mataki ba. Ka san fa 'yar shi yaron nan Samir take aure. Yana da hanya mai sauƙi da zai ba shi kyamara ɗin nan. Shi wancan banzan Alhaji Halliru babu tsiyar da 'ya'yansa za su ma mutane. Kullum sai tsarin banza yake mana. Kar ka damu Alhaji Shehu, mu ba shi damar ƙarshe da ya buƙata. Tunda ya tabbatar mana a wannan karon zai karɓo kyamara ɗin ta hanyar matan 'ya'yansa. Yana son takara, ya kuma san in har burinmu bai cika ba, shi da takarar gwamna sai dai kallo. Shi kenan boss, bara na je, an ce na yi baƙo. Ok, na gode. Galadima ya gimtse recording ɗin daidai nan yana murmushi da kallon Alhaji Darma da ke tsuma dukkan jikinsa na ɓari. Cikin ɗage gira Galadima ya ce, "Wannan ma ba matsala ta ba. Ka san fa shi kaɗai ya ishe ni hujjar gurfanar da kai gaban kuliya. Shi kenan, babu mulkin da ake mana homa da taƙama da shi, right?" Me Nurain zai yi kuwa in ba bushewa da dariya ba? Dan ya tuna Alhaji Shehu ne ya faɗa ma Galadima maganar ran da suka kamo shi. Cikin fusata Darma yake kallon Muftahu da Nurain da ke dariya. Ya miƙe tsaye yana nuna su da yatsa. "'Yan samari, lokacin dariyarku bai yi ba. Dan kyamara ɗin da kuke farfagandar nema tana gab da zuwa hannunmu. Kun ga kuwa, ai ku ne abin dariya." Ya ƙare maganar da kwashewa da dariya. Duk da furucin ya daki zuciyar Galadima bai nuna ba. Sai ya miƙe yana murmushi da kallon Darma ya ce, "Lallai kai ne ka cancanci a yi ma dariya. In dai kyamara ce ta daɗe da zuwa hannuna." Yana gama faɗa ya fice. Su Nurain suka kuma sanya dariya duk da yanayin Galadima ya tabbatar musu akwai matsala. Suna ma Alhaji Darma dariya suka fice abinsu daga ɗakin. A falo suka iske Galadima yana ta Safa da Marwa cikin tsantsar damuwa. Sai danna waya yake yana sakawa a kunne alamar neman wani ta ƙi shiga. Cikin sassarfa duk suka ƙaraso gare sa suna tambayar lafiya. Bai tanka musu ba saboda Munaya ta ɗaga wayarsa. "Abba ya dawo kuwa?" Abin da kawai ya ce mata kenan.
A tsorace ta ce, me ya faru ne? Tsawar da ta rikita ta ya daka mata, ya ina tambayar ki kina tambaya ta? Cikin in'ina ta ce, ka yi haƙuri bai dawo ba. Ya salam, ya faɗa cikin dafe kai. Ya ce, kin yi waya da shi? Ko kin ji wani ya yi waya da shi? A'a gaskiya, jiya da safe dai na yi waya da shi ni da Munubiya. Amma yau ko innarmu ban ji sun yi waya ba. Cikin katse ta ce, kin ga maza bincika min waye ya yi wayar ƙarshe da shi a gidanku. Sannan kuma awa nawa da yin wayar. Ok, Munaya ta faɗa tana yanke wayar. Shi ma wata lambar ya shiga nema yana faɗin lallai akwai matsala. Tunda kuka ji Harun da Alhaji Shehu sun faɗa, to sun san me suka shirya ma Abba. Ga shi na baza su Amir su min wani aikin. Ya ƙare magana yana saka wayar a kunne saboda Dadi ya kira. Bayan sun gaisa ya tambaye sa ko sun yi waya da Abba a yau. Dadi ya ce i, da asuba ya kira shi akan zai dawo yau. Galadima ya ce alhamdulillah Dadi, wace lambar ce? Dadi ya ce bara na turo maka. Ko da Galadima ya yanke wayar sai ya kira Baba Ƙarami. Shi ma ya tabbatar masa sun yi waya da Abba bayan fitowa sallah. Don wannan al'adar ce ko a ina wani cikinsu yake sai sun yi gaisuwar safe da bankwanan kwanciya barci. Sannan idan wani cikinsu ya yi tafiya zai kira 'yan uwansa yayin da zai kamo hanya. Hankalin su Nurain ma duk a tashe yake balle uban gayya. A rikice take haka ta yi jarumtar danne zuciyarta. Cikin hikima ta dinga bin jama'ar gidan ɗai-ɗaya tana tambayar waɗanda ta san Abba zai iya kira kai tsaye. Amma kowa yakan ce tun daren jiya ba su yi waya ba. Hankalinta a tashe ta silale gidan Innaro ba a sani ba. Ita ma dai ta ce tun bayan sallar asuba bai sake kiranta ba. Munaya ta fito jikinta sai rawa yake. Kiran Galadima ta yi lokacin yana waya. Tamkar za ta fasa kuka ta cire wayar daga kunnenta. Tana niyyar sake kiran shi sai ga shi ya kira ta. Da sauri ta ɗaga ya ce yauwa, ya yi waya da wani? Muryarta na zuga alamar tahowar kuka ta ce a'a. Innaro kawai ya kira bayan sallar asubahi. Amma yau ko da su innarmu bai yi waya ba. Ta ƙare maganar hawaye na gangarowa a kumatunta. Galadima ya furzar da huci daga can a hankali ya ce Munaya. Muryarta na zuga ta amsa tana share hawaye da bakin hijab. Haɗiye abin da ya tsaya masa a maƙoshi da ƙyar muryarsa ta kuma komawa can ƙasan maƙoshi. Cikin sigar lallashin da Munaya bata taɓa sanin Galadima ya iya ba ya ce, insha Allah babu abin da zai faru da Abba, ki mana addu'a. Sannan kar ki sanar ma kowa wani abu har Inna. Wayarki ta zama kusa da ke don zan dinga kiran ki idan buƙatar hakan ta taso. Munaya ta kuma goge hawayen da suka gaza tsayawa cikin haɗiye kuka ta ce, Allah ya baka nasara ya tsare ku da tsarewarsa. Amin, na gode. Galadima ya faɗa yana yanke wayar. A bakin famfo Munaya ta tsaya ta wanke fuskarta. A kuma lokacin ne Zara da Siyama suka shigo kusan lokaci ɗaya. Ɗagowa ne na kalle su ina ƙaƙaro murmushi da musu sannu da zuwa, sai dai a yanda suka amsa min cikin sanyin jiki sai na tsorata. Na baro bakin famfon da hanzari zuwa gare su ina faɗin kai lafiyar ku kuwa? Duk ɗinsu murmushi suka ƙaƙalo, Siyama ta ce babu komai fa sista. Duk da ban yarda ba haka na yi murmushi sannan na karɓi yaran duk biyun na riƙe ina yaba girman da suka yi. Sai ka ce tagwaye. Daga Siyama har Zara ba su ce da ni uffam ba duk suka shige. Kowa ta nufi ɗakin uwarta. Duk bin su na yi da kallo sai da suka shige na sauke ajiyar zuciya ni ma na nufi sashinmu. Ina tunanin me ke faruwa. Dan alamu sun nuna akwai dai wani abu a ƙasa. Sai dai ban kai ga shiga ɗakinmu ba maman siya Hamid ta tare da ta karɓi yarinyar Zara. Ban musa ba na bata, Allah ya sa ni ma na haifa balle a ce. Na shige falonmu da ɗan Siyama ni ma. Bayan Galadima sun gama waya da Munaya, lambar da Dadi ya turo masa ya duba. Ganin wadda yake da ita ce sai ya gwada kira, switch off. Ya ciza lips yana kallon su Nurain da su ma duk suka zuba masa idanu. Muftahu ya ce, ranka ya daɗe, mu sanar da 'yan sanda mana. Murmushin takaici Galadima ya girgiza kansa yana faɗin, hakan zai ɓata aikinmu, duk inda ma yake a safiyar yau ne suka same shi. Akwai zoben da ke hannunsa, za mu iya bibiyarsa ta nan, sai dai matsalar ɗaya dole sai wayarsa na aiki, ga shi lambarsa kuma switch off. Nurain ya ce, to me zai hana mu bincika ko za mu samu daga inda lambar ta bar aiki? Da sauri Galadima ya ce, yes, Nurain, shawara mai kyau. Shiru yayi ya kasa ƙarasawa saboda tuno da matsalar da computers nasu suke ciki kuma ya dafe kansa. Daga Muftahu har Nurain duk sun fahimce shi. Zuwa can kuma me ya tuna sai ya miƙe da hanzari zuwa cikin ɗakin.
Babu daɗewa ya fito da wani ƙaramin abu a hannunsa. Laptop ya jawo ya manna a jiki, ya haɗa da waya ya shiga sarrafa ta cike da ƙwarewa. Zuwa can ya ɗago yana kallon su Muftahu da tura musu laptop ɗin gabansu. Yana sanar da su titin da wayarsa ta daina aiki. Cikin takaici ya ce sun riga da sun tsara komai, mu bar ma tunanin plan A, mu je zuwa plan B kawai. Cikin mamaki duk suka kalle sa alamar meye plan B ɗin. Lips ɗinsa ya ɗan ciza yana ɗage gira ɗaya da buga yatsa saman bakinsa ya ce mai da hankalinmu a nemansa shine target ɗinsu na farko wajen janye ra'ayinmu. Plan ɗinmu mu kuma a nan shine ba za su taɓa kashe shi ba in har bai ba su kyamara ɗin ba. A yanda na lura kuma yana da taurin kai shi ma, ba zai taɓa ba su ba ko faɗa musu inda take. Suna da damar yin amfani da surukan Sanata Halliru wajen tura su gida su nema musu kyamara ɗin, ko dai ta hanyar musu barazana da mutuwa ko kuma akan aurensu ko kashe mahaifinsu ko dai wani abu daban. Shi yasa dole ne mu maida matsalarsa cikin plan B ɗin. Duk sun gamsu, duk da su fa har yanzu ya ƙi sanar musu me yake shiryawa a plan B ɗin. Cikin damuwa Nuran ya ce amma na san za su wahalar da shi. Galadima bai ce komai ba don shi kaɗai ya san azabar da zuciyarsa ke masa. Baya son nuna karayarsa ne saboda kar su ma su Muftahu su karaya. Sannan ko da sanyin jiki ya nemi tasiri gare shi, sai kalaman Munaya su masa allura. In har yarinya ƙarama kamar ta za ta iya tasirantuwa da abin da ta faɗa, me zai hana shi ma ya samu jarumta cikin tagomashin fikirarta? Miƙewa ya tsaye yana tattara kayansa da faɗin bara na wuce, sai kun ji yadda za ta kaya kawai. Ba su bar shi ya tafi shi kaɗai ba sai da suka yi masa rakiya har masarauta. Ko da ya shige sashinsa sai da ya kulle kansa domin yin shiri. Abin da ya faru da Abba shi ne, bayan ya gama kammala shirinsa domin baro inda suka je shi da Sanata Halliru da ya ja shi domin masa rakiyar tafiyar kwanaki 2 kacal. Lafiya lau suka shiga mota za su taho, amma sai shi Sanata Halliru ya dakata da cewar Abba ya yo gaba, shi an masa kiran gaggawa. Bai kuma kamata a ce ya tsaida shi ba tunda ya sanar ma iyalansa yau zai dawo. Da farko Abba kamar zai ce su zauna kawai har ya gama, sai kuma tunanin ya riga da ya sanar ma su Innaro zai dawo ya faɗo masa, shi ya sa kawai ya taho. Ba su yi wani nisa da tafiya ba direba ya tsaya wai motar na ɗaukar zafi. Allah sarki Abba. Sai shi ma ya fito domin taimaka masa. Suna tsaka da duba motar ne garadan samari huɗu suka fito daga maɓoyarsu. Suka yi ma Abba ɗaukar amarya. Duk yadda ya so kare kansa ya gaza. Direba da dama duk cikin shiri ya yi hakan, sai ya hau tsallen ƙarya cikin pretending yana ihu a zo a taimake su. Bayan ya san ba za a samu kowa ba a wajen tun da jeji ne. Abba mutum ne mai dagiya a kan ra'ayinsa. Hakan ya sa duk yadda suka so ya ba su haɗin kai a kan zancen kyamara ya ƙi. Ya ma dage shi bai san kyamarar da ake magana a kai ba. Kuma da ya so basun tun lokacin da ake bibiyarsa da dukiya mai tsoka da ya ba da. Amma ba su da kuɗin da ya kai darajar kyamara ɗin. Sannan inda zai ba da ko don barazana da rayuwarsa da suka sa aka yi ta yi tun ba yanzu ba da ya ba da. Amma ya san ruhinsa na hannun wanda ya halicce shi, shi ne kuma mai karɓa a duk lokacin da ya so. In ma sun kashe shi dama kwanansa ya ƙare ne, don haka su bar wahalar da kansu kawai ma. Wannan maganar ce ta fusata su, wani ya daki Abba a baki har ya fashe. Duk da ya ji zafi sai ya murmushi kawai yana kau da kai gefe. Wanda suka sa ya musu aikin lalata document ɗin Galadima na cikin kwamfuta ne an ankarar da su zoben hannun Abba akwai wata kimiyya a cikinsa. Wannan ne ya saka su cire zoben daga yatsansa, shi Abba sai ma yanzu ne ya san manufar zoben. Ya yi murmushi. Don hakan ya tabbatar masa cewar Galadima ya san wani abu game da shi. Duk yadda suka ringa ƙoƙarin yi ma Galadima mugunta a sirrinsa na kwamfuta, Abba na kallon su. Hankalinsa kuma a tashe yake, amma jarumin namiji ne shi mai iya sarrafa kai a duk yanayin da ya kasance. Ko a fuska bai nuna musu yana tare da damuwar abin da suke yi ba. Sai da Galadima ya kashe komai nasu ne Abba ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Duk da ya san hakan ba shi ne nasara ba. Wanda suka saka aiki mai suna William ya shiga ruɗanin abin da Galadima ya yi. Don da farko yana ta cika baki. Babu wani ɗan Afirka da ya isa ja da shi a fannin ilimin kwamfuta. Baƙaƙen fatar ai a wajensu suke koyar komai, ta yaya kuma za su fi su sani? Waɗannan kalamai nasa sun sosa zuciyar Abba da saka shi cikin takaici.
Shi ya sa ya yi ta jera ma Galadima addu'ar samun nasara a zuciya. Yayin da su kuma waɗanda ake ma aiki suke kuma hura ma William kai da kwanzarta shi, ko kishin kansu ba sa yi. A zage ku da kuma ƙasƙantar da ku kuna yabon mai ganin ku marasa daraja. Daƙile sun da Galadima ya yi ta hanyar kashe komai ya fusata su su da William ɗin. Suna kuma kunna computers ɗin. Komai na ciki ya goge. Wannan abu ya rikita William matuƙa. Ga shi dai ya gama proud ɗin shi ƙwaro ne kuma baƙin fata ɗan Afirka ya masa ƙwaf ɗaya. Dukkan fushinsa sai ya dawo kan Abba. Ana cikin haka sai ga Alhaji Halliru da sauran tawagar 'yan group ɗin, waɗanda sai yanzu ne suka samu ƙarasowa. Da farko Abba ya zata Alhaji Halliru taimakonsa ya zo yi. Sai da ya ji suna masa izgilanci sannan ya fahimci komai. Cikin tsantsar mamaki ya ce, Alhaji Halliru da kanka? Taɓe baki Alhaji Halliru ya ce, za ka bani takarar gwamna ne? Abba ya murmushin takaici yana faɗin, tir da kai Halliru, wannan ai jahilci ne. Allah shi kaɗai ne ke ba da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Yanzu kana nufin duk shekarun da ka ɗauka a jikina kai dama da manufa kake tare da ni? Alhaji Halliru ya kuma taɓe baki yana murmushin mugunta ya ce, Alhaji Auwal kenan. Ai ba ma za ka tabbatar da hakan ba sai 'ya'yanka da kansu sun ɗauko min kyamara sun kawo. Sannan mu kuma kashe ka a gabansu babu yadda za su yi. Yanzu haka suna gida, zuwa anjima kaɗan kuma kyamara za ta zo gare mu. Zufa ta fara karyo ma Abba a dukkan sassan jikinsa don jin za a yi amfani da gudan jininsa wajen tarwatsa abin da ya ɗau shekaru yana riƙewa amana. Ƙala bai ce da Alhaji Halliru ba, su kuma sai kiraye-kirayen waya suke na haɗa ma Galadima tarko. Abba ba tausayin kansa yake ji ba, tausayin Galadima yake ji matuƙar tiƙewa. Don ganin rai kusan 15 kowa ƙiyayyarsa a kansa take da muguntarsa. Tun da Galadima ya shigo bai zauna ba sai da ya gama haɗa komai da zai buƙata. Ya ba ma sarkin mota ya kai cikin motar da zai yi amfani da ita. Alwala ya fita sallah masallacin masarauta. Bai yarda sun haɗu da sarki ba ya yi fitowarsa, ko da ya dawo sai ya sha magani ya kwanta. Kai ka ce ba shi da wata matsala ne, babu daɗewa kuwa barci ya gaba da shi. Bai tashi ba sai da aka kira sallar la'asar, nan ma masallaci ya je. Bayan ya dawo ya kira Mama ta video call, duk suna asibitin har da su Samha. Ɗaya bayan ɗaya ya gaisa da kowa. Samha har da kukanta tana son zuwa Najeriya. Ita missing nasu take yi sosai. Galadima ya ce a'a ba yanzu ba. Tashi ta ta bar gaban laptop ɗin tana kuka, Galadima ya girgiza kai kawai. Ya sha hirarsa da Abi sosai saboda alhamdulillah jikinsa sai dai godiyar Allah. Dama ciwo ke shiga farat ɗaya, sauƙi kam sai a hankali. Addu'a kuma takobin mumini ce a koyaushe. Bayan ya gama waya da su Mama, Isa ya kira shi ya tabbatar masa da komai fa is done. Dan an samu kowanne a cikinsu, yanzu haka wasu sun ma iso. Galadima ya murmushi yana shafa fuskarsa ya ce, na ma canza shawara. Za mu canza gidan da za mu ajiye su da. Yanzu akwai wani gida a nan kusa da plaza ɗina, na gama magana da Salim, komai ya yi ready. Amir duk ya kai su can, insha Allahu ana idar da sallar isha'i zan fito. Sa'isa ya ce hakan ya yi, don a cikin yaran nasu ma za a iya samun munafukai tunda duk sun san gidan da za a ajiye su. Yanzu kuwa shi Amir kaɗai zai san da wannan. Galadima ya kira Munaya, dama tun ɗazun kiran nashi take jira, ta ɗaga tana shigewa cikin bayin ɗakin su don kar wani ya ji. Galadima ya ce, har yanzu kukan? A'a, ta faɗa cikin share hawaye. Ya ɗan murmusa kawai yana faɗin, akwai baƙin da suka zo gidanku? A'a, babu wanda ya zo sai Siyama da Zara. Galadima ya murmushin gefen baki yana ci gaba da danna laptop. Hasashensa ya zama gaskiya kenan. Gyaran murya ya ɗan yi kaɗan yana faɗin, kina ji na? Munaya ta ce i. Ki saka ido a kan ɗakin Abba, motsin kowa ya zama a kan idonki, ko da cikin matansa ne ko yayyenki maza. Don za a iya yin amfani da kowa, inda dama ma key ɗin ɗakin ya zama a hannunki. Munaya ta ɗan yi jim alamar tunani, zuwa can ta ce babu damuwa, zan gwada hakan insha Allah. Amma kun ji labarin Abban? Kar ki damu, insha Allahu Abba zai dawo gida, addu'a muke buƙata. Munaya ta jinjina masa kai tamkar tana ganinsa ta share hawayenta da ke zubowa. Yana yanke wayar na fito cikin dabara na shiga ɗakin innarmu. Key ɗin ɗakin Abba na ɗauko duk da na san kowa ma yana da shi cikin matansa.
Fitowa ne na je cikin dabara da sauri-sauri. Na saka key ɗin cikin ƙofa ɗin cikin addu'ar neman nasara ko zai karye a ciki. Amma ko gezau bai yi ba. Hannuna sai azabar zugi yake, dama na yi amfani wani abun sarrafa ƙarfe ne. Cirewa na yi na koma ciki ko zan samu wani ƙaramin ƙarfe da zai iya shiga. Sai da na sha wahala nan ma sosai kafin na samu. Ga shi duk a tsorace nake kar wani ya fahimci abin da nake yi. Cikin kafar mukullin na tura shi, alhamdulillah na samu ya shige. Na gwada saka key amma ya ƙi shiga. Na san babu yadda za a yi wani key ya sake shiga wajen har sai mai gyara ya zo. Tunda kuma Abba baya nan ai babu buƙatar hakan. Dan duk wanda zai buƙaci shiga yanzu lallai akwai manufa. Duk da haka sai da na samo kwaɗo na kuma sakawa sannan hankalina ya ɗan kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.